Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Alhamis 13 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Za ku kalli labarai daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Yuguda. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana alhininsa game da rasuwar fitaccen ɗan siyasa a jihar, Alhaji Ahmadu Haruna Zago. Sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar, Sunusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a safiyar yau Alhamis ɗin nan. Ya ce marigayin, wanda shi ne shugaban hukumar tattara shara ta jihar Kano, ya rasu ne bayan fama da jinya a asibitin Malam Aminu Kano da ke jihar. A cikin muƙaman da ya riƙe har da shugabantar tsohuwar jam'iyyar ANPP na jihar Kano, sannan shi ne tsohon mai baiwa gwamna shawara na musamman kan harkokin siyasa. Gwamnan ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga iyalai da 'yan uwan marigayin, kuma tuni aka yi jana'izarsa kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. A nan kuma wata babbar kotun jihar Kano ta sanya ranar 15 ga watan Afrilu domin ci gaba da sauraron shari'ar zargin cin hanci da rashawa wadda ake yi wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da uwar gidansa Hafsat tare da wasu ƙarin mutane shida. Jaridar Solace Base ta ruwaito cewa gwamnatin Kano ta fara tuhumar Ganduje da matarsa Hafsa da wasu mutane shida da tuhume-tuhume guda takwas da suka haɗa da cin hanci, almubazzaranci tare da karkatar da dukiyar al'umma ta biliyoyin naira. Sauran waɗanda ake tuhuma sun haɗa da Abubakar Bawuro da Umar Abdullahi Umar sai Jibrilla Muhammad da kamfanonin Lamash Properties Limited da kuma Lasat General Enterprises Limited. A zaman shari'ar na yau Alhamis, lauyan gwamnati Barista Adeola Adidafe SAN ya shaidawa kotun cewa a shirye suke su ci gaba da sauraron ƙarar. Sai dai lauyan masu ƙara na uku da na bakwai, Adekunle Taiye Falola, ya shaidawa kotun cewa bai shirya gabatar da shaidunsa ba. A nan kuma kwamitin Majalisar Wakilai kan karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a ya gayyaci shugaban hukumar kwastam na Najeriya, Adewale Adeniyi, domin ya yi mata ƙarin bayani kan abin da ya sa wasu manyan jami'an hukumar suka ƙi yin ritaya duk kuwa da lokacinsu ya yi. Wata sanarwa da shugaban sashen yaɗa labarai na kwamitin, Chuks Oko ya fitar, ta ce an gayyaci shugaban hukumar ne domin ya yi ƙarin bayani kan ƙorafe-ƙorafen da aka shigar wa kwamitin dangane da ƙin yin ritaya da wasu manyan jami'an hukumar suka yi bayan lokacinsu ya yi. Gidauniyar Obasi Person Help ce ta shigar da ƙorafin gaban kwamitin, inda ta yi zargin cewa wasu jami'an hukumar masu muƙamin mataimakin kwanturola da masu muƙamin kwanturola sun ƙi ajiye aikinsu bayan cikar lokacin. Yayin bayar da sammacin, Majalisar Wakilan ta ce Babban Kwanturolan Najeriya ne kaɗai ke da haƙƙin bayyana wa 'yan ƙasa ainihin gaskiyar wannan zargi. A nan ma dai jam'iyyar APC ta ƙaddamar da aikin yin sabuwar rajistar mambobinta ta kafar intanet domin samun cikakkun bayanai dangane da su gabanin zaɓukan shekarar 2027 da ke tafe. Rahotanni sun bayyana cewa jam'iyyar ta bayar da kwangilar aikin ne ga wani kamfani mai suna Tunmef Global Limited, wanda zai jagoranci gudanar da aikin. Yayin da yake jawabi a wajen bikin ƙaddamarwar, shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar kuma gwamnan jihar Imo, wato Hope Uzodinma, ya ce shirin na daga cikin dabarun jam'iyyar na amfani da fasahar zamani wajen tabbatar da matsayin jam'iyyar wadda ta fi girma a faɗin Najeriya. Haka kuma ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa ƙirƙiro dabarar zamanantar da al'amuran jam'iyyar. Gwamna Hope Uzodinma ya kuma ce zuwa yanzu komai na duniya ya koma na zamani, an daina amfani da hanyar gargajiya, a don haka ne aka ɓullo da tsarin. Rundunar Operation Fansan Yamma da ke yaƙi da 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Najeriya ta ce ta samu nasarar kashe wasu jigajigan 'yan ta'adda a jihohin Zamfara da kuma Sokoto. Mai magana da yawun rundunar, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce sun samu wannan nasara ne a jerin wasu hare-hare da suka kai wa 'yan ta'addan daga ranar 1 zuwa 10 ga watan nan da muke ciki na Fabrairu. Sanarwar ta ce daga cikin manyan 'yan ta'addan da ta samu nasarar kashewa sun haɗa da Kacalla na Faransa da Dogon Bakwallo da Auta Gobaji sai kuma Ɗan Mai Dutse.
Sannan kuma sun samu nasarar lalata maɓoyarsu a yankunan ƙananan hukumomin Shinkafi da kuma Zurmi. A nan kuma ƙungiyar mutane masu buƙata ta musamman da kuma wasu masu ruwa da tsaki sun buƙaci kwamitin Majalisar Wakilai mai lura da al'amuran masu buƙata ta musamman da ya yi gyara a kan ware kaso 5 na guraben aiki ga masu buƙata ta musamman. Ƙungiyar ta yi wannan kira ne yayin da kwamitin majalisar ya gudanar da taron sauraron ra'ayin jama'a kan baiwa masu buƙata ta musamman damammakin ayyuka da kuma koya musu sana'o'in dogaro da kai. Da yake tsokaci yayin taron, Babban Sakataren Hukumar Kula da Mutane Masu Buƙata ta Musamman, Ayuba Gufwan, ya roƙi majalisar da ta tabbatar da yin wannan gyara don ci gaban masu buƙata ta musamman. Shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman a Najeriya, Abdullahi Usman, ya buƙaci majalisar da ta ƙirƙiro sababbin hanyoyin daƙile fatara, musamman ga masu buƙata ta musamman. Daga ƙetare kuwa, ƙungiyar Hamas za ta saki Isra'ilawa uku a ranar Asabar mai zuwa, a wani ɓangare na ci gaba da aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Sanarwar ƙungiyar na zuwa ne bayan tattaunawa da aka yi a Gaza. BBC ta ruwaito cewa tun da farko ƙungiyar ta ce za ta dakatar da sakin Isra'ilawan bayan ta zargi Isra'ila da saɓawa yarjejeniyar wajen hana shigar da gidajen tafi-da-gidanka da man fetur da sauran kayan aiki zuwa Gaza. A yanzu ƙungiyar ta ce ana barin waɗannan abubuwa suna shiga. Isra'ila ta yi barazanar komawa yaƙi da Hamas idan har ƙungiyar ba ta saki Isra'ilawan da ta yi garkuwa da su ba. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran, wato Abbas Abdulrahman, ni kuma da na karanta, Aisha Ahmad Iguda, nake cewa mu huta lafiya.